الله العظيم.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan musulmi da muka hallara a wannan gari mai albarka, garin Konni, jihar Tawa, jamhuriyar Nijar. ‘Yan musulmi, tun daga bakin iyayenmu, shugabanninmu na wannan ƙungiya mai albarka, musamman shugaban ƙungiya da shugaban majalisar malamai da shugabannin agaji, manya-manyan malamanmu da suke zaune, musamman babban malaminmu kuma malamina, Sheikh Imam Ibrahim Hafizahullah. Wa musulmi wayanda suka hallara a nan da garuruwa mabambanta, mu ne kowa gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau in ban manta ba, muna 17 ga watan Rabiul Awwal, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da yau muna 20 da nawa? 20 ga watan 9, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara ta 2024. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya samu yi donka mu bari donka. Allah, muna bara, muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu ga baki ɗaya. Allah, kada ka sa mu ɓata bayan ka karɓa. A yawan musulmi, kamar yadda kuka ji ɗaya daga cikin iyayenmu kuma malamanmu ya faɗa cewa wannan gari mai albarka, garin Konni, shi ne gari na farko a jamhuriyar Nijar da mahaifinmu ya fara shigowa da sunan da'awa ya gabatar da wa'azi. Kuma cikin tsari na Ubangiji da ƙaddarawa shi, Allah ya ƙaddari kuma garin Konni shi ne gari na ƙarshe a jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya da zai gabatar da wa'azi na ƙarshe a cikin wannan ƙasa mai albarka. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ka yi mai rahama, Allah ka sanya kabarin shi, Allah ka sa kabarin shi ya zama rawdatan min riyadil janna.
Yawa musulmi, a matsayina na ɗalibin ilimi almajiri, aka gabatar da ni in ce wani abu, Allah ka yi mana tawfiki. A takaicen takaitawa, alaramma, idan ka shiga cikin Alkur'ani, Suratul Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wasu siffofin shi, sannan ya yi umarni ga bayi, sannan ya faɗi wani suna nashi saboda ya nuna cikar ikon shi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratu Maryam, Allah ya ce: Rabbus samawati wal ard.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
هل تعلم
هل تعلم له سميا؟
ويقول الإنسان
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
أولا يذكر الإنسان
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
إلا
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
وننجي الذين
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan aya ya ce: Rabbus samawati wal ard. Allah ya ce shi ne Ubangijin sammai da ƙasai ga baki ɗaya, mulkan wa khalqan wa abida. Allah shi ya ce shi ne Ubangijin sammai da ƙasai ga baki ɗaya, wa ma bainahuma, da abin da yake a tsakaninsu. Allah shi ne yake da iko da waɗannan abubuwa, babu wanda yake da iko da su in ba Allah. Da Allah ya nuna mulkin shi da buwaye shi, sai Allah ya yi umarni ga ɗan adam, Allah ya ce fa'abuduhu. Allah ya ce mu bauta mishi. Da Allah ya ce a bauta mishi, wannan bauta da Allah ya ce a yi mai, ya ce fa'abuduhu, ku bauta mishi. Allah bai ƙayyade wasu mutane ba, ya ce a'a, su kaɗai ne yake buƙatar su bauta mai ba da wasu ba. Alarama, a cikin Suratul Baqara Allah ya yi irin wannan kiran. Allah ya kira mutane ga baki ɗaya, Allah ya ce: ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allazi
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kira bayi ga baki ɗaya. Allah ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Allah bai yi taksisi ba, umuman ga baki ɗaya Allah ya kira mutane ga baki ɗaya. Allah ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma ubangijin nan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, da waɗanda suke gabanin ku. Ka tuna an yi zamanin da babu kai, an yi zamanin da babu mahaifinka, an yi zamanin da babu kakanka, babu kakan kakanka, an yi zamanin da duniyar gabaki ɗaya babu kowa a cikinta. Don haka Allah ya kira ɗan adam ya ce ka bauta mai Ubangijin nan da ya halicce ka, ya halicci mahaifanka guda biyu, ya halicci kakanninka, dangin ku baki ɗaya, da duk wanda A cikin duniya, Ubangiji shine ya halicce shi. Allah ya ce ku bauta mai la'allakum tattaqun. Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan. Allah ya ce shine ubangijin nan da ya shimfiɗa muku ƙasa. Was sama'a bina'an, ku dibi yadda Allah ya gina sama. Wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwan sama. Wa'annan ruwan sama ma idan za a yi su, saboda hikima ta Ubangiji, ruwan da ake yi a garin Kwanne, Saudiya, garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa samun yawan ruwan da Kwanne ke samu ga shekara. Garin Madina da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, mutanen Madina ba su samun ruwan da kuke samu a nan Kwanne. Ruwan saman da kuke samu, ba su samun irin waɗannan ruwan. Can ne Annabi ya yi rayuwa, can ne kabarin shi yake, amma ruwan da ake yi a garin Kwanne ba a yin su a garin Makka da Madina. Wa anzala minas sama'i ma'an. Wa'annan ruwa, da Allah ya ga dama, idan zai saukar da ruwan sama, sai ya saukar muna da ruwa kamar yadda duwatsu suke, sai a rinka saukar da ruwan sama haka. Amma saboda rahama ta Ubangiji da tausayi da Ubangiji yake wa bayi, idan za a yi ruwan sama sai kaga an shaye hadari sama, gari ya yi baki, sai a nuna ma ɗan adam alama ce ta za a yi ruwan sama. Wanda yake da baya gida ya yi ƙoƙari ya baro daji ya dawo gida. Wanda yake da abin da ruwan idan ya ruwa suka taɓe shi zai iya lalacewa ya kwashe, mai gari ta kwashe, mai abinci ya kwashe, duk abin da ke gare ka, Allah da ya ba ishara zai ruwan sama. Idan Allah ya tashi ruwan saman, saboda rahama da tausayi na Ubangiji, Allah ya san akwai bawa wanda bai ji, sai Allah ya san yana gani, sai ya shirya hadari a sama. Akwai bawan da bai gani, ji yake yi, saboda rahama ta Ubangiji idan za a yi ruwa sai ka ji an yi cida, ɗan adam ya gane ruwa za a yi. Akwai wanda bai ji bai gani, sai Allah ya shirya wani hadari, wani ɗan iska mai sanyi wanda zai kama jikinka ka gane ruwa za a yi. Akwai wanda yana ji yana gani, Allah ya san raunin ɗan adam, amma in Allah ya tashi wata ran kafin a fara ruwan sai a fara iska, wata ran a ɗan fara yayyahi kaɗan kaɗan, ana cewa ku tashi, mai abinci ta kwashe, mai wani gari ya kwashe, mai kayan da ke lalacewa, mai shanya ya kwashe. Ubangiji yana ce muku ku tashi, ku tashi. Daga ƙarshe sai Allah ya saukar da ruwan sama. Wa anzala minas sama'i ma'an. Bayan Allah ya saukar da ruwan sama, fa akhraja bihi minas samarat. Ga ruwan sama idan suka sauka, wasu ku su noma dawa, wasu su sa gero, wasu su sa shinkafa, wasu su sa masara. Akwai ƙasar da ba su da inda za su yi noman, dan ƙasar su ba ta ɗauka abincin da za su noma. Ku je ku ga ƙasashen Larabawa, mafi yawan ƙasashen Larabawa sai dai a ɗauki abinci a kai musu, amma ba su da ƙasar da za su iya noma abincin da kuke nomawa. Ku noma abinci da rani, ku noma da damana. Allah bayan ya saukar da ruwan saman ya ce fa akhraja bihi min samarat, dukkanin noman da kuka yi da abincin da kuka noma ga baki ɗaya, Allah ya ce rizqan lakum, arziki ne gare ku. Allah baya da buƙata da abincin da ka noma. Allah bai da buƙata da 'ya'yan da ya baka. Allah bai da buƙata da motar da ya baka. Suturar da Allah ya baka bai da buƙata da ita.
Dukiyarka Allah bai da buƙata da ita, ya baka ji, ya baka gani, ya baka ƙafafu, ya yi ma ni'ima daban-daban, amma baka biya har da waya. Wannan idan za ka kira ɗan uwanka dole dole sai ka sa kati, amma Ubangiji maganar da kake yi ba biya kake yi ba. Sautin da kake ji ba biya kake yi ba. Ɗanɗanon da kake ji ga bakinka, ka gane abinci mai ɗaci, ka gane mai zaƙi, ba biya kake yi ba, rizqan lakum, arziki ne Allah ya ba ku. Dukkanin waɗannan ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma ya kai Abdullah, dukkanin waɗannan ni'imomin, wai menene Ubangiji yake buƙata ga bawa? Abu guda ne Allah yake buƙata ga bawa, shine fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ka sanya ma Allah kishiya. Idan za ka yi roƙo, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Idan za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wata rana Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce, kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam ala dabbatihi. Wata rana Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce ina tare da annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan dabba annabi, ina bayan annabi. Annabi ya ce ma Ibn Abbas, Abdullahi bin Abbas ya ce, ya gulam, inni uallimuka kalimatin, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa juffat as-suhuf. Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma Ibn Abbas, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhum ajma'in, ya ce inni uallimu, ya gulam, ya kai ƙarami yaro, inni uallimuka kalimatin, shin ba zan sanar da kai wasu kalmomi ba? Annabi ya ce mai ihfazillah, ka kiyaye Allah, ya hafazka, ai ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, ya hafazka, Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, tajidhu tujahak, ai tajidhu amamak, Allah ya shige ma gaba ga dukkanin al'amuranka na duniya. Annabi ya ce mai idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kai ɗan uwa musulmi, dukkanin abin da kake buƙata babu mai iya baka shi na arziki in ba Allah ba, domin shi ne wanda lahu maqalidus samawati wal ard.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda lahu maqalidus samawati wal ard, shi ne wanda yake da makullayen arziki na sammai da ƙasai, babu wanda yake da iko su in ba Allah ba. Shi yake da waɗannan makullayen kuma shi yake azurtawa. Kuma Allah da kai ne ya faɗa mana, ya ce mu roƙe shi zai ba mu. Annabi kuma ya tabbatar, ya ce idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo ya kai ɗan uwa musulmi, fas'alillah, ka roƙi Allah. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Falyastajibu Wa qala rabbukum ud'uni
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya ce kusa nike, ujibu da'watad da'i idza.
Da'an. Ina karɓar kiran wanda ya kira ni lokacin da ka roki Allah, Allah kusa yake zai karɓa ma. Ujibu da'wata da'i idza da'an. Allah ya ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, wa'anda suke girman kai a wajen roƙona, Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakhiri, za su shiga wuta suna masu dawwama a cikin wuta saboda rashin roƙon Allah da ba su yi. Wani malami ya ce wa yasma'ul mutarra in yad'uhu subhanahu laysa lana siwahu wa yubsiru dharrata fi zalma'i kama yara ma ghaba tahta al-ma'i arsala husnan rahmatan lin-nasi liyunqidhuhum min durubil bas. Yace Ubangiji shine wanda wa yasma'ul muttar, wanda yake jin kukan wanda yake cikin damuwa, idza da aro a wata nusa, in yad'uhu a wata nusa, lokacin da ɗan adam yake kiran bawa Allah, ɗan adam yake kiran Ubangiji. Malam ya ce subhanahu laysa lana siwahu. Malam ya ce tsarki ya tabbatar wa Ubangiji wanda laysa lana siwahu, ba mu da irin Allah. Subhanahu laysa lana siwahu, ba mu da irin Ubangiji, tsarki ya tabbatar ma Allah. Yace wa yasma'ul abin da ya ce tsarki ya tabbatar ma Allah. Wa yubsiru zarrata fi zalma'i kama yara ma ghaba tahta al-ma'i. Allah shine wanda yake ganin tsirrai a cikin dubbai na duhu, ka buɗe ƙasa ka sa iri a cikin ƙasa, kai kanka ba ka iya faɗin abin da yake ciki, amma Allah ya san abin da yake ciki. Kama yara ma ghaba tahta al-ma'i, kamar yadda Allah yake ganin abin da ya ɓoye a cikin ruwa, haka Allah yake jin kukan bawa lokacin da ɗan adam idh yad'uhu, lokacin da ɗan adam yake kiran Allah. Shi yasa Allah da kai ne a cikin hadisul qudusi Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu, dukkanin ku mayunwata kuke sai wanda ni ciyar da shi, fastaqimuni, ku nemi in ciyar da ku, ƙoƙarin ku in ciyar da ku. Allah ya sake faɗa a cikin hadisul qudusi, a cikin wannan hadisin ya ce ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum, da na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa insakum, da mutanenku, wa jinnakum, da aljannunku, qamu fi sa'idin wahid, za mu tsayu akan ban ƙasa ɗaya, fa sa'aluni, ku roƙe ni, fa a'taitu kullu wahidin mas'alatahu, in biya ma kowa buƙata ce. Allah ya ce ma na kasa zalika mimma indi, babu abin da zai rage gare ni wanda ke gare ni na arziki, illa kama yanqusul mikhyatu idza urkhila al-bahr. Sai ka ɗauki allura kasa cikin teku, in ruwan nan sun rage, sannan arzikin Allah zai ragewa. Mu da muke da wanda yake da maqalidus samawati wal ard, wanda yake da makullayyan arziki ga baki ɗaya, don me zaka je kana neman arziki ga wanda bai iya baka shi? Don me zaka je kana neman wani ya baka dukiya alhali bai iya baka ita? Ga ka da Ubangiji wanda yake sauka a dukkanin dare, wa kul yanzilu al-jabbaru fi kulli lailatin bila kayfa jalla al-wahid al-mutamaddihu ila tabaq ad-dunya yamunnu bi fadlihi فتفرج أبواب السماء وتفتح, يقول أنا مستغفر يلقى غافلا، أنا مستغفر يلقى غافلا، أنا مستغفر يلقى غافلا، ومستمنح خيرا ورزقا فيمنه. روى ذاك قوم لا يرد حديثهم، ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدمة ثم عثمان الأبده، ورابعهم خير البريات بعدهم علي حليف الخير بالخير منده، وإنهم لغاد لا ريب فيهم على نجوم الفردوس بالنور تسراه، سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وأمير فخر والزبير الممده، وقل خير قول في الصحابة كلهم، ولا تك طعانا تئيم وتجرح، فقد نطق الوحي المبين بفضلهم، وفي الفتح آي للصحابة تمده. Malam ya ce وقل فعل أمر مبني على السكون لأنه صحيح الآخر ولم يتصل بآخره شيء، ولخلوه من نون التوكيد، وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. ينزل فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره لأنه صحيح الآخر ولم يتصل بآخره شيء ولم تسبقه أداة من أدوات النصب أو الجزم، ولخلوه من نون التوكيد ونون النسوة. وقل ينزل الجبار، الجبار اسم الجلالة فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. وقل ينزل الجبار في حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. في كل اسم مجرور بفي وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. في كل ليلة وهو مضاف، لأن المضاف اسم نسب إلى اسم بعده وتعرف بسبب هذه النسبة أو تخصص أو تخفف. ليلة مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. وقل ينزل الجبار، kace قل kace ينزل الجبار, Ubangiji mai cika gibin bayi yana sauka. A ina Allah yake sauka? Fi kulli, yana sauka fi kulli lailatin, akan dukkanin dare na duniya. Ina Allah yake sauka? Ila tabaqid duniya, zuwa ga rufin wannan duniya. Ya munnu bi fadlihi fa tufraju abwabu as-sama'i wa tuftahu, yaqulu ala mustaghfirun yalqa ghafiran, ala mustaghfirun yalqa ghafiran, ala mustaghfirun yalqa ghafiran. Allah da kai ne yake kiran bayi. Kana son arziki ga Ubangiji, kana buƙatar Allah ya yi ma damuwa, kana buƙatar Allah ya yi ma talauci, kana buƙatar Allah ya baka lafiya, amma ga ka koyaushe ka koma ka yi ƙwace a cikin ɗakinka, koyaushe bakinka kwana da mata, babu ruwanka da roƙon Allah. Alhali ga Allah yana kiran bawa, yana ce ma bayi ala mustaghfirun yalqa ghafiran, ina mai buƙatar gafara ya haɗu da mai gafara, wa mustammihun khairan, ina mai buƙatar alkhairi, wa rizqan da arziki, fa yumna abahish. Allah da kai ne yake kira dukkanin dare na duniya, fa yumna abahish. Amma ga ka wa rizqan, ina mai buƙatar arziki a bashi, ga Allah yana kiran bayi, amma kuma bayi suna nuna mu Ubangiji ba su damu da arzikin da ke ga Allah. Da haka Annabi ya ce idan sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a roƙon wani ya bayar da arziki in ba Allah ba, ba a roƙon wani ya bayar da lafiya in ba Allah ba, ba a roƙon wani ya baka abinci in ba Allah ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, hikaya ce ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdi.
الذي خلقني فهو يهدين.
Annabi Ibrahim ya ce allazi khalaqani, Ubangijin nan da ya halicce ni, babu wanda ke iya halittawa in ba Allah ba. Ka sani in kana buƙatar haihuwa, babu mai iya baka haihuwa in ba Allah ba. Allah kaɗai, shi kaɗai ne wanda yake bayar da haihuwa, kamar yadda ya faɗa ya ce lillahi mulku samawati
لله ملك السماوات والأرض يهب لمن ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
يخلق ما يشاء. Aw yuzawwijuhum
يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما.
Innahu alimun qadir.
إنه عليم قدير.
Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasai. Allah ya ce ya khluqu ma yasha, shi yake halitta abin da ya ga dama. Shine Annabi Ibrahim ya ce allazi khalaqani, ubangijin nan da ya halicce ni. Ya khluqu ma yasha, Yahabu liman yasha'u inathan. Allah shi yake bayar da kyautar ɗiya mace ga wanda ya ga dama. Wa yahabu liman yasha'u dhukur. Allah shi yake bayar da kyautar ɗa namiji ga wanda ya ga dama. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha. In Allah ya ga dama ya haɗa ma a cikin zuri'arka, ya haɗa ma ɗiya maza da ɗiya mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. In Allah ya ga dama ya sanya ka ka zamanto bakarare wanda baya haihuwa, kuma a duniya ko da za a taru babu wanda isa ya baka ita. Allah ya ce innahu alimun qadirun. Allah shi kaɗai ne ke iya wannan a duniya. Ta haka in kaga Allah ya ba matarka, ya ba ta ɗiya mace, ba son ta ba ne ta haifi ɗiya mace, ganin damar Allah ne ya ba ta. In kaga Allah ya baka ƴaƴa maza, ba son matarka bace ta haife su, ganin damar Allah ne ya baka. Ka san wani bawan Allah, lokacin da matar shi za ta haihuwa, shi bai so a haihu mai ɗiya maza, mata. Allah ya wai shi ɗiya mata yake so, maza yake so zalla, bai son mata. Sai Allah ya nuna mai ba shi ke yi ba, kuma ba mata ta ke yi ba, shi Ubangiji shi ne wanda ya khluqu ma ya sha, wanda yake halitta abin da ya ga dama. Sai Allah ya ba shi ɗiya mace. Da Allah ya ba shi ɗiya mace, wai kawai sai ya faɗa da mata ta, dibi wani faɗa. Wai mata ta yanzu kuma ita adala don me za ta yi ɗiya mace? Sai ya bar gida gaba ɗaya, sai ya bar zuwa wajen mata ta, wai don me za ta yi ɗiya mace? Wata rana ya biyo, sai ya ce bari ya laɓe jimi mata ta kai. Sai ya ji tana wa ɗiyarta tawai, tana wasa da ɗiyarta, tana mali abi hamzata la ya'tina, yadhillu fil baiti alladhi yalina, ghadbana alla nalida albanina, tallahi ma dhalika fi aydina, wa inna ma na'khudhu ma utina, wa nahnu kal ardi lizari'ina, nanbitu ma qad zara'u fina. Tana mali abi hamzata la ya'tina, dan mi baba Hamza baya zuwa wajen mu? Yadhillu fil baiti alladhi yalina, yana hutu gidan da yake makwabtanmu. Wai laifin mu gadbana alla nalidal banina, wai yana hushi da mu saboda ba mu haifi ɗiya maza ba. Tace tallahi ma zalika fi aidina. Tace ta rantse da Allah wannan ba hannun mu yake ba. Hannun wa yake? Hannun Allah. Tace wa inna ma na'khudhu ma utina. Kai bari ba, mu muna karɓar abin da aka ba mu, wa nahnu kal ardi lizari'ina. Mu kamar ƙasa muke wadda ake wa shuka, nan bitu ma qad zara'u fina. Duk abin da aka shuka a cikin mu shi da a girbewa. Bai yiwuwa ka je gona ka shuka irin masara ka ce wai son haka, bayan kwana 2 ta fito ka ga dawa. Ta ce nan bitu ma qad zara'u fina. Da haka Allah shine wanda allazi khalaqani, shi kadai ne wanda yake halittawa. Annabi Ibrahim ya ce fa huwa yahdini. Allah shi kadai ne yake iya shirya hidayatut tawfiq, shi kadai ne wanda yake iya wannan. Aya ta biyu sai ya ce,
والذي يميتني ثم يحيين.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce wallazi yumituni summa yuhyin. Ya ce Allah shi kadai ne wanda yake iya rayawa, kuma shi kadai ne wanda ke iya kashewa. Babu wanda ya isa ya raya ya kashe in ba Allah ba. Shi kadai ne idan ajalinka ya yi babu wanda ya isa ya hana ya jinkirta ma, babu wanda ya isa kuma ya rage ma in lokacinka bai ba sai Allah. In lokacin ya yi, Allah ya ga damar karɓar rayuwarka, babu wanda ya isa ya hana. Da haka shi yasa wallazi yumituni summa yuhyini. Allah shine wanda yake kashewa kuma shine wanda yake rayawa. Babu mai wannan siffa in ba Allah ba. Yace wallazi
والذي هو يطعمني ويسقين.
Yace wallazi huwa yut'imuni wa yasqi. Babu mai iya ciyar da kai a duniya in ba Allah ba. Allah kaɗai ne in ya ga damar ka ci, ka ci, in ya ga damar ba za ka ci kuma ba za ka ci ba. A duniya da za a taru a so ka ci, Allah bai ga damar ka ci ba, babu wanda ya isa ya saka. Yace wa idza maridtu fa huwa yashfini.
In ban da lafiya kuma babu wanda ke iya ba da lafiya in ba Allah. Babu wani likita wanda zai iya baka lafiya a duniya in ba Allah ba. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne wanda idza sa'alta fas'alillah. Idan za ka yi roƙo, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Dukkanin wani al'amari da za ka yi, nemi gudunmuwa Allah, babu mai iya baka gudunmuwa in ba Allah. In Allah bai ga damar ya baka taimako ba kuma, babu wanda ya isa ya taimaka. Dan haka idan za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Kuma dukkanin wani al'amari da za ka yi, awwal mara abin da ake buƙata, ka fara neman gudunmuwar Allah kafin ka nemi gudunmuwar kowa. Shi yasa kuka ga wannan ƙungiya mai albarka da za ta fara gina jami'a, yau wajen shekara nawa ana ginawa, da yake sun yadda sun nemi gudunmuwar Allah, sai Allah ya ba su gudunmuwa. Sai Allah ya sa ake aikin. Wasu suna ganin aikin ba zai yi ba, wasu suna ganin kaya gobe su hauka banza suka bi gare su. Nawa sun ka aje? Ahlu sunna ba kuɗi gare su ba, yadda da Allah gare su. Dukkanin ahlu sunna in dai na ƙwarai ne, yana da tsintsan yadda da Allah, kuma duk abin da ya samu gaba ya yadda Allah zai sa wannan abu in Allah ya sai yayi. Mun sha, ba zan manta ba, ga Allah mu nan. Mu zauna tare da babanmu, Allah ya gafarta mai. A zo wasu bayan Allah su zo su ce, "Akramakallahu, muna so mu gina makaranta ko masallaci." A ce za a gina, amma ga ya ba mu da ko naira. Shi ya sa muka zo wajenka. Sai ya ce, "Babu damuwa, ku koma mu nemi gudunmuwa Allah, wannan aikin sai Allah, in Allah ya yarda. In mun nemi gudunmuwa Allah, wannan aiki sai mun yi shi." Don haka abin da a aƙida ahli sunna, dukkanin abin da za ka yi, kakka nemi gudunmuwa kowa a farko, ka fara neman gudunmuwa Allah ya shigo cikin al'amarinka. Idan za ka yi karatu neman ilimi, nemi gudunmuwa Allah. Idan za ka yi kasuwanci, nemi gudunmuwa Allah. Idan za ka yi aure, nemi gudunmuwa Allah. Idan za ka yi tafiya, nemi gudunmuwa Allah. Dukkanin wani abu da za ka yi, nemi gudunmuwa Allah. In Allah ya baka gudunmuwa, gudunmuwa ta yi ta ka nemi gudunmuwa kowa a duniya. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Da mutane za su taru, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, da su umfanar da kai da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Ba su iya umfanar da kai da komai sai abin da Allah ya kaddare na umfanin nan zai so gare ka. Da haka in ka ga arziki ya tafiya ce, wallahi dama wannan arziki Allah bai rubuta zai zauna a gare ka ba. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Da za su taru ga baki ɗaya mutanen Konni, su taru gaba ɗaya su ce yau gaba ɗaya ba su son ka, kuma yau gaba ɗaya sai sun cutar da kai, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ba za su iya cutar da kai ba sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta zai same ka sannan ya same ka. Wannan shi ake magana akan imani da kaddara. Al-Imam al-Humaidi a cikin littafin shi Usulus Sunna lil Humaidi ya ce as-sunnatu indana, abin da as-sunna a wajenmu, an yu'mina rajul, mutum yayi imani bil qadari, da kaddara, khairihi wa sharrihi, ta alkhairi ce ko ta sharri, hulwihi wa murrihi, mai daɗi ce ko mara daɗi, wa an ya alama, ɗan adam ya sani, annama asabahu, duk abin da Allah ya rubuta zai same shi, lam yakul li ba zai kuskure mishi ba. Wa annama.
Akhta'ahu, duk abin da Allah ya rubuta ba zai same ka ba, lam yakul yusibahu, ba zai same shi ba, zai same ka ba. Allah ya ce, annabi ya ce wa anna kulla zalika, mala ya ce wa anna kulla zalika qada'un min Allah azza wa jalla. Dukkanin waɗannan abubuwa, dukkan abin da ya same ka na alkhairi, ka yarda da cewa ba zai same ka ba sai da izinin Allah. Dukkanin wani abu na cuta da ya same ka, ka yarda da ba zai iya samun ka ba sai in Allah ya rubuta zai same ka. Shine imani da kaddara. Yana cikin rukunin imani shine ɗan adam ya yi imani bil qadari khairihi wa sharri. Kamar yadda ya zo a hadisin da Umar bin Khattab wata rana ya ce bainama nahnu julusi inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ذات يوم اطلع علينا الرجل شديد بياض الثياب، اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت من استطاع إليه السبيل. قال صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال صدقت. قال فأخبرني عن الساعة. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها أي علامات الساعة. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العارة العالة رئاء الشاة يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا. قال يا عمر أتدري من السائل؟ قال الله ورسوله أعلم. قال هو جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya tambayi annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil iman, ka bani labari me ake ce ma imani. Yace al iman an tu'mina billah, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan Allah, wa rusulihi, da manzannin shi, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa tu'mina bil qadar, kai imani da ƙaddara, khairihi wa sharri, ta alkhairi ce ko ta sharri. Dan haka wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al aqlam wa juffat as suhuf. Shi yasa Allah ya ce rabbus samawati wal ard, Allah shine ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su. Allah ya ce fa'budhu, ku bauta mishi. Allah ya ce wasbir li ibadati, ku yi haƙuri a wajen bauta ma Allah. Allah ya ce a tambayi ɗan adam hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka taɓa jin wanda adda sunan Allah? Ka taɓa ji a duniya? Komi kafircin mutum bai isa ya ce maka ne Allah. Komi imaninka baka isa ce ka ce mu kanka Allah ba. Ko Fir'auna kai abin da ya ce maka ne Rabb, bai ce maka ne ilah. Dan wannan suna gagarba daune, babu wanda yake da wannan suna in ba Allah ba. Shi kadai ne wanda Allah ubangijin sammai da ƙasai. Dan haka shi ne Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, ka taɓa jin wanda yake da wannan suna wanda ake ce ma Allah? Babu shi a duniya. In babu wanda yake da irin wannan suna, don me za ka nemi arziki ga wani ba shi ba?
Shi yasa a wani waje Allah ce qul man rabbus samawati wal ard.
قل من رب السماوات والأرض قل الله.
Allah ce qul man rabbus samawati wal ard. Wane ne wanda shine ubangijin sammai da ƙasai? Qul man rabbus samawati wal ard. Allah ya ce qulillah, ka ce Allah shi kadai ne ɗaya ɗaya. A wani waje Allah ya ce qul man yarzuqukum.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ومن يدبر الأمر فسيقولون الله.
Qul, Allah subhanahu wa ta'ala kai ya ce ka tambaye su. Man yarzuqu min as-sama'i wal ard. Wane ne yake azurtawa a cikin sammai da ƙasai? Amman yamliku sam'a, wane ne yake da mallakar ji da gani? Wane ne yake da wannan? A duniya babu wanda yake da su in ba Allah ba. Ko kun taɓa jin wanda yake da wannan in ba Allah ba? Allah ce to a tambaye ka. Wa man yudabbiru al-amr, wane ne yake jujjuya al'amura? Yau in akwai wanda ya isa ya juya al'amura, yau ɗin nan dare muke, in ka isa yau, in ka isa bokancin ka bokanci na, kai kana ji da tsibbace tsibbace, ka ce yau yanzu yanzu sahiya ta waye mu gani. Ko kuma in ka isa ka ce yanzu yanzu a yi ruwan sama a yi mu gani. Amma mutane sun bi sun ɗumaici. Shekaran jiya jiya nake sauraron vocal ɗin wani aka turo min, wallahi to halin ga da muke ciki Najeriya babu waɗanda sun ka samu cikin in ba Izala ba. Shi kaji inda dambara ce ta kai shi. Izala ta kai su cikin halin da suke ciki. Kun san dalili? Abinda addalili wai in ba dan da Izala take ta yi yaƙi da bokanci da tsibbace-tsibbace, kai yanzu ya za a yi a ce ‘yan ta'addan suna abin da sun ka ga dama? Ai inda ana bokanci da tsibbace-tsibbace, wallahi da mutum guda zai shiga daji duk ya kare da su, kaji wawa. Wallahi babu mai iya ba ku tsaro in ba Allah ba. Babu mai iya ba ku abinci in ba Allah ba. Babu mai iya azo muku talauci in ba Allah ba. Faransa ba ta isa ta kawo talauci a Najeriya, a Nijar ba. Ba ta isa ta kassara Nijar ba. Yadda da kuka yi ga Allah babu wanda ya isa ya iya da ku. Kuma ƙasar Nijar gaba ta yi ba ta yi baya. Domin ƙasa ce ta sunna, ƙasa ce ta addini, ƙasa ce da ta yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wata rana muna darasi a majalisi na. Na ce ƙasar Nijar tun da aka yi juyin mulki suka yadda suka yi biyayya ga shugabanci, sai Allah ya ƙara ma ƙasa albarka. Kuma sai Allah ya ƙara ɗaukaka darajar ƙasar Nijar. Kun san dalili? Duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, Allah ba zai kunyata shi ba. Duk wanda ya yarda da Allah ya yarda da manzon Allah, abin da kowa yake jin tsoro, ƙasashen duniya suke jin tsoro, waɗanda suka fi Nijar arziki, suka fi Nijar ƙarfi, suna ganin in suka juya ma waɗannan ƙasashen na Turawa, kahiran Allah, in suka juya musu baya, ƙasar su za ta barkace, ƙasar su za ta lalace. Nijar ta ce, oho, ku tafi, mun yarda, mu mun yarda da Allah, ba mu yarda da ku ba. Kuma ga hinan Allah ya samu ƙasar albarka kawai take. Mu kullum sai dai ka ji duk bayan sati guda, wata guda, sai ka ji an ce mai ya ƙara naira 200, mai ya ƙara naira 300 Najeriya, sai ka ji an ce kaza ya ƙaru, sai ka ji an ce an yi kaza Najeriya. Kullum. Yanzu in ba a yi hattara ba nan gaba, in ba a yi hattara ba, Najeriya sai ta dawo sayan mai Nijar. Dan haka babu wanda adda maqalidus samawati wal ard in ba Allah ba. Shine wanda yake jujjuya al'amura, shine wanda mudabbirul amr, shi kadai ne Allah subhanahu wataala. In kai yadda da Allah zai azurta ka, sai Allah ya azurta ka. Wai me yasa kuka ga mafi yawan wasu wajaje, mafi yawan al'amura, Ga abubuwa sun caɓe, sun lalace, ƙasa ta rikice, arziki ya rikice. Wai Allah ramma, me ke kawo wannan? Allah ya gaya muna, ya ce walau anna ahlul qura amanu
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce walau anna ahlul qura, da mutanen garuruwa, amanu, za su yi imani, wa taqaw, su bi shari'a. Taqwa huna bi ma'ana ash-shari'a. Da za a yi imani da Allah, a bi shari'a Ubangiji, Allah ya ce wallahi idan kuka yi imani da shi, kuka bi shari'a shi, Allah ya ce wallahi la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce za mu buɗe muku ƙofofin arziki na sammai da na ƙasai. Amma Allah ya ce me yasa Allah ya kulle ƙofofin tattalin arziki ne? Allah ya ce walakin kadzab, sun ƙaryata Allah, sun ƙi yin imani da Allah, sun yi yarda da bokaye, sun yi yarda da malaman tsibbu, sun yi ganin darajar malaman tsibbu, sun yi ganin darajar bokaye fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin kadzabu, sun ƙaryata Allah, fa akhadnahum, Allah ya ce sai muka riƙe su, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Sai Allah ya hana ma ɗan adam, Allah ya kulle ma ɗan adam ƙofofin tattalin arziki. Don haka ya ku ibadallah, ya ku ‘yan uwa musulmi, abu na farko mutum ya yi imani da Allah. Saboda duniya ba ta da tabbas, kuna gani yadda bayi suka tabarin duniya. Gwanda ka mutu da talauci da ka mutu baka da imani. Gwamma ka mutu da talauci da ka mutu baka da imani. Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, yana bokanci, yana tsibbace-tsibbace, wallahi in ya mutu a cikin wannan hali, Allah ya ce babu shi babu aljanna. Wanda ya mutu yana shan giya amma da imani ya mutu, ya mutu yana aikata zina amma ya mutu da imani, ya fi wanda ya mutu bai da imani yana shirka da Allah, kullum sallah sahun gaba, aikin hajji duk shekara, shi na mai yawan rabon dukiya ta ga bayan Allah. Wallahi wanda ya mutu mashayi giyan ne ya mutu yana dan ya mutu da imani, wallahi ya fi wannan wanda ya mutu yana shirka da Allah. Dan Allah ya faɗa inna Allah la yaghfiru an yushraka.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafarta ma dan adam matuƙar ya mutu yana shirka da shi, da wuta aka yi da shi. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wata rana annabi yana ba da sahabbai labari, ya ce man mata wa lam yushrik billahi dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu baya shirka da Allah, annabin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce zai shiga aljanna. Abi Dharr radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullah, wa in zana wa in sarqa, ko da yayi zina ko da yayi sata? Annabi ya ce wa in zana wa in sarqa, ko da yayi zina ko da yayi sata. Abi Dharr ya ce wa in zana wa in sarqa, ko da yayi zina ko da yayi sata? Annabi ya ce wa in zana wa in sarqa. Abi Dharr ya sake cewa ya Rasulullah, wa in zana wa in sarqa, ko da ya zina ya ko da ya sata? Annabi ya ce wa in zana wa in sarqa wa in zana wa in sarqa, ko da ya yi zina ko da ya yi sata, matuƙar ya mutu da imani zai shiga aljanna. Amma wanga ku fahimci maganar da annabin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yana so ya nuna mana girman shirka da Allah subhanahu wataala. Ba shi ne sa ka bi ɗayan mutane ka yi ta dahewa ba, ba shi ne sa ka yi ta buɗe kana kwashe kayan mutane kana sata. Kakka yi burin koda sakan ɗaya ka shiga wuta. Allah ya gafarta mana. Inda muka yi daidai Allah ka ba mu ladashi, inda muka yi kuskure ƙarancin ilimi ne, tun ɗazu ake nuna min lokaci yayi. Ya rabbi muna roƙonka Allah ya gafarta.